Masu kallonmu, barka da warhaka. A ranar 12 ga wata, bayan da aka fitar da sanarwar haɗin gwiwa a shawarwarin tattalin arziki da cinikayya tsakanin ƙasashen Sin da Amurka, wanda aka gudanar a birnin Geneva, wasu bankunan zuba jari na ƙasa da ƙasa sun daga hasashen da suka yi kan ƙaruwar tattalin arzikin ƙasar Sin.
Sanarwar ta ce, ƙasar Amurka ta soke ƙarin harajin kwastam na kaso 91% kan hajojin ƙasar Sin. A ɓangaren ƙasar Sin kuma, ta soke martanin da ta mayarwa Amurka, wato karɓar ƙarin harajin kwastam na kaso 91% kan hajojin ƙasar. A sa'i ɗaya kuma, Amurka ta dakatar da karɓar haraji na kaso 24% kan hajojin Sin bisa manufarta ta daidaita harajin kwastam. Kana, Sin ta kuma soke martanin da ta mayarwa Amurka na karɓar harajin kwastam na kaso 24% kan hajojin Amurka. A ranar Litinin, kamfanin hidimar sha'anin kuɗi na JP Morgan na Amurka ya gyara hasashen da ya yi kan ƙaruwar ma'aunin tattalin arzikin GDP ƙasar Sin. Idan harajin kwastam ba zai sauya ba, ƙaruwar GDP ƙasar Sin za ta kai kaso 4.8%, adadin da ya zarce hasashen da ya yi a baya na kaso 4.1%. A nasa ɓangare, kamfanin Goldman Sachs ya daga hasashensa kan ƙaruwar tattalin arzikin Sin a ranar Talata. Ƙididdigar da ya yi ta nuna cewa ƙaruwar tattalin arzikin Sin a bana za ta kai kaso 4.6%, adadin da ya zarce hasashen da ya yi a baya, wato kaso 4%. Har ila yau a Litinin ɗin, haɗaɗɗen bankin Switzerland na UBS ya ce, ƙaruwar GDP ƙasar Sin a shekarar 2025 za ta kai kaso 3.7% zuwa kaso 4%, adadin da ya zarce hasashen da ya yi a baya, wato kaso 3.4%.